Bismillahirrahmanirrahim. Azizan Baba, babi na biyar. Baba Tabawa ta biye mata, nan da nan sai gashi ta warware har da fara'a. Kano. Dadi na gama magana ya bar ɗakin. Baki buɗe Mami ke kallonsa. Aziz da jin maganar har cikin ransa. Rufe idanuwansa kawai ya yi, yana jin wani mugun tsanar ƙauye a ransa. Munir ya ce, "Wai Mami, akan zuwa Mazoji Yaya yake rashin lafiya?" Siyama ce ta amsa, "Eh mana, ka san baya son zuwa garin. Duk lokacin da aka ce haka sai ya kwanta rashin lafiya." Aziz ya doka musu tsawa, "Ku bar min ɗaki, munafukan banza da wofi." Kafin ya kai ƙarshe ma sun fice. Siyama ta yi nata ɗakin tana ta murna za ta je ƙauye. Haka ma Firiti. Yau Mami daban ta yi dinner. Dadi ya sa a kira ta sai ta ce ta ƙoshi, haka nan ta hau fushi. Dadi da su Munir ne suka yi su kaɗai, don Dadi ko a jikinsa. Bayan su Siyama sun bar ɗakin Aziz ya ce, "Mami, idan na sha ruwan wannan garin mutuwa zan yi. Dadi baya so na. Ina wannan halin amma wai da ni zai yi tafiya." Mami ta cije yatsa ta girgiza kai ta ce, "Bar ni da shi, matsalar auren ɗan ƙauye kenan. Duk yadda ka so ka nuna masa ga gabas sai ya yi arewa. Ka san me nake so da kai?" Aziz ya ce, "A'a Mami." Ta ce, "Tun da ya nace sai an je da kai. Idan kuka je kar ka sake ka saki ranka. Duk masifar da wannan tsohon zai yi, kar ka nuna ka ji. Mu samu ku dawo lafiya." Aziz ya ce, "To Mami." A hankali yana mai jin Dadi ya fi son 'yan ƙauye a kansu. Har Dadi ya kwanta don ya samu ya raye dare, ya ji ringing ɗin wayarsa. Ganin Baba ne ke kira ya tashi ya zauna, yana amsa wayar, don daman shi yake sa masa recharge card. "Assalamu alaikum, barka da dare Baba." Daga can Mazoji Baba ya washe baki ya ce, "Yauwa barka Aminullahi, ya iyalin? Kuna lafiya dai ko?" Dadi ya amsa, "Alhamdulillahi." Baba ya ce, "Tun da rana nake ta neman layin naka ban samu ba, sai yanzu da na sa Aziza ta dubo min kai." Dadi ya ce, "Lafiya dai ko?" Baba ya ce, "Ina fa lafiya, an sa Azizan Baba a gaba, ana so a ga bayanta. Wani malaminsu ne ya kama ta ya yi mata kafirin duka. Shi ne nake so ka zo don a ɗauki mataki. Ni ma ai ina da ɗan birnin." Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya murmushi ya ce, "Ai muna nan zuwa, daman gobe ko jibi nake so daman mu shigo garin." Baba ya ce, To masha Allah, a yi ƙoƙari a dai zo domin ni ba zan yafe wannan abin da aka yi wa marainiyar nan ba. Baki ya yi ca kan yarinya ko kumari an ƙi bari ta yi. Dadi ya ce, "Baba, ai da za ka amince ku dawo nan, da babu ruwan kowa da rayuwar kowa. Kuma ka ga Azizar ma za ta fi samun ingantacciyar rayuwa." "Kai kai, ban son wannan zancen. Ni dai ka zo kawai, ina neman ka. Kana ji na dai ko?" Dadi ya ce, "Insha Allah muna nan tafe." Agogon ya duba 11 da mintuna ya ajiye wayar ya kwanta, yana tunanin ko yaushe zai samu nasarar shawo kan Baba. Da asuba Dadi ya duba ɗakin Aziz, samu ya idonsa biyu. Ganin Dadi ya sa Aziz gaishe da shi. "Barka da asuba." Dadi ya ce, "Ya jikin naka?" Aziz ya ce, "Da sauƙi, Allah ya ƙara lafiya. Ka kintsa don tafiyar safe za mu yi." Aziz ya ce, "To Dadi." Ja masa ƙofar ya yi ya nufi ɗakin Mami. Ita ma ta tashi don sanin halin Dadi haka kamar gaske. Amma muddin aka taɓo shi a nan ake gane shi ɗin jinin Baba ne. "Ku shirya da wuri za mu tafi." Mami ta ce, "Da wa za ku je? Ka san dai yau EDD ɗin Kausar zai cika. A gabanka Hajiya ta ce in kula da ita. Yanzu kuma ka ce da ni za ku je, ba zai yiwu ba wallahi." Dadi ya ce, "Ok, yau ne ko? Na manta ne. To Allah ya raba lafiya. A shirya mana breakfast, da safe za mu tafi." Ya juya. Mami ta ce, "Kai ka sani. Haka kawai in je sanyi ya kama ni a wannan jejin nasu." Ta cire hijab ta koma barcinta. Siyama da Maryam da Manir kuwa tun dare suka haɗa kayansu suna ta ɗoki. Aziz kuwa kamar ya mutu ko barci kasa komawa ya yi. Tsaki kawai yake yi. Har 8 bai da niyyar tashi ya shirya. Dadi ne ya fito cikin shirin tafiya. Shadda milk ya sa, babu wanda zai ce yana da saurayin yaro kamar Aziz. Su Manir ne suka fito a shirye. Haka ma Siyama da Firiti. "Good morning Daddy." Siyama ta gaishe shi. Hannu ya ɗaga musu yana cin tuwon acca miyar egusi wacce ta wadatu da naman kaza. Black tea ya sha wanda aka haɗa shi da girfa da na'a-na'a.
Ina yayanku ko sai mun zauna jiransa? Pretty ce ta ce, bari in kira shi. Ta yunƙura za ta tashi Mami ta ce, shi fa ba lafiya ce da shi ba, yana kwance. Me zai hana a haƙura zuwan nan da shi? Dadi ya ce, kira min shi. Pretty ta nufi sama. Yana inda yake ko tashi bai yi ba. Pretty ta turo ƙofar, "Yaya ka fito in ji Dadi." "Bar nan don uwarki munafukar banza." Pretty ta juya da sauri ta koma. Tashi Aziz ya yi ya faɗa toilet. Wankansa yana ɗaukar lokaci sosai. Sai ya fi minti 50 bai fito ba. Pretty ta koma ta ce, ya ce ga shi nan zuwa. Ta nufi cikin falo wajen su Manir. Tun Dadi na kallon stairs don ganin fitowar Aziz har ya gaji ya ce, wai me yake yi ne har yanzu? Mami ta ce, ai ka san dai ba lafiya ce da shi ba Alhaji, bari in gani. Allah ya sa ba jikin ba ne. Dadi ya ce, wallahi ko zai mutu sai mun je. Idan ya so a yi jana'izarsa a can. Abin ya yi mugun ɓata wa Mami rai. Ƙamshin turaren Aziz ne ya ziyarci hancinsu, shi ma sanye yake cikin yadi black, kansa ɗauke da black ɗin dara, sandal baƙi ya sa, haka ma agogon hannunsa. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, ko zama break ɗin bai yi ba ya durƙusa, ya kuma gaishe da Dadi. Bala'in ladabi ne da shi a gaban Dadi. Ku tashi mu je. Haba Alhaji, bai yi breakfast ba, kuma Katsina ba nan ba ne. Shiga Dauran ma aiki ne bare garin. Alhaji, ko dai an turoro ka ne a kan zuwa garin nan? Cikin faɗa Dadi ya ce, ba na son zancen banza Hadiza. Ya fita daga falon. Haka ma su Manir suka ce, Mami sai mun dawo. Me za a taho miki da shi? Mami ta ce, a'a ni babu abin da nake buƙata. Allah ya kiyaye hanya. Har za ta koma sama ta fasa. Ta ce bai kamata in nuna rashin kulawa ba. Ta bi bayansu da sauri don yi musu a dawo lafiya. Dadi da Aziz da Siyama da Pretty ne a back seat, Manir ne a front seat sai direba. Da sauri Mami ta ƙaraso ta ce, Allah ya tsare, idan kun isa ku kira ni. A gaishe su da kyau. Tafiyar ce babu shiri ban sai musu komai ba. Sosai Dadi ya ji daɗi ya ce, babu komai za su ji insha Allahu. Hannu ta ɗaga musu bye, su ma suka yi mata bye bye. Addu'ar tafiya suka yi suka ɗau hanya. Aziz baya in baya kawai duba group ɗinsu yake. Baya son ya yi wani abu wanda zai sa Dadi ya yi faɗa. Tafiyar awa 2 suka yi, suka isa garin Mazoji. Da sassafe Azizan Baba ta tashi, da yake akwai boko. Inna Gaji ce ta fito, ganin Aziza tana tsakar gida tana shafa mai, baƙiƙƙirin da ita, don jiya ba ta yi wanka ba. Ko ke miye haka kike yi? Aziza ta ce, makaranta zan je, don na zama 'yar karota. Goggo ta ce sai da karatu ake iya cika buri a rayuwa. Inna ta ce akwai ruwa a flas, ɗauko ki yi wanka kafin na gama abin karin. Azizan Baba ta cinno baki ta ce sai na dawo zan yi. Haba Inna, ba ki gani sanyi ake yi? Baba Tabawa ce ta fito ta ce yaya ina kwana? Inna Gaji ta amsa tana tambayar ya ta tashi. Ta amsa da lafiya ƙalau ta ce ina ruwan yake? Inna Gaji ta ce kina shiga rumfa za ki gan shi. Baba Tabawa ta shiga ɗaki Inna ta ɗauko flas ɗin. Ai kuwa Aziza sanin wankan dole Baba za ta yi mata, ta hau matsa ƙwalla. Inna Gaji ta ce me za a dafa miki kafin ki tafi? Don ni yau ƙosai zan yi da koko. Azizan Baba ta ce kut koko wallahi ba zan sha ba. Ƙwai da shinkafa zan ci irin na gidan kawun birni. Baba Tabawa ta sirka ruwa suna tsaye, ta nufi Aziza don kamo ta. Inna Gaji ta ce to bai aiko da ƙwan ba, kuma ba zan dafa shinkafa da sassafen nan ba. Ni ba na son almubazzaranci. Duk abin nan da suke Baba yana masallaci suna tare da dattijan unguwar, nan su ba su zama, wasu suna gona wasu kasuwa. Shi kaɗai ne Aminu ya hana shi zuwa gona, ya ɗaukar masa ma'aikata. To sun fi haɗuwa da safe su yi hira, zuwa 8 sai ya koma gida. Baba Tabawa ta kamo Aziza tana faɗin idan kin dawo za mu tafi suna tare. Aziza ta ce ni na fasa zuwa, ba na son wankan. Baba sai hawaye shar. Baba Tabawa ta ce au ba za ki je ba kenan. To ai kin yi wa kanki. Da tsiya aka yi wankan. Wankakken yunifom blue ta ɗauko a ɗakinta, don duk yawancin kayan Aziza yana ɗakin Baba Tabawa, don kowanne ɗaki kwana take. Sai ta fara bacci a nan cikin dare ta koma can. Tsaf ta shirya ta sai kyan Aziza ya fito. Ta sha farin hijab ɗinta. Inna da ta ajiye waken ta soya wa Aziza Irish.
Ta zubo mata a filet da koko ta ce, "Zo ki karya." Aziza na ganin da gaske ba shinkafar da ta ce ba ce ta sa ihu, haɗi da ture dankalin. Kokon ne ya zube, ran Inna ne ya ɓaci. Cikin fushi ta wanka wa Aziza mari tas. "Abin naki har ya kai haka? In yi miki abin kirki ki zubar?" Aziza da marin ya shige ta gigicewa ta yi ta fasa uban ihu. Tun daga waje Baba ya jiyo ta. A ruɗe ya shigo yana faɗin, "Inna lillahi, yau ba sa'a an sa marainiya kuka." Jiyo faɗan Inna Gaje ya yi, nan da nan ya ji ɓacin rai. A guje Aziza ta nufo Baba tana faɗawa jikinsa cikin kuka na fitar hankali. "Ni za ki yi wa shashanci? In ajiye komai don ki ci ki zubar? Ba zan ɗauki iskanci ba." Baba ya kalli yadda Aziza take kuka, ya ɗago fuskarta don ya rarrashe ta. Shatin hannu ya gani a fuskarta. Cike da mamaki ya ce, "Waye ya buge ta?" Inna ta ce, "Ni ce nan Malam." "Sa'adatu, kin san hukuncin azabtar da maraya? Za mu bar miki gidan. Daman ba tun yanzu ba na gane ba ki kula da Aziza, ga shi nema kike ki kashe min jika." Baba Tabawa ta ce, "Kayya Malam, ba haka ba ne. Kayan kari aka kawo mata ta zubar da gangan." Baba ya hau faɗa. "Waye baya kuskure iye, waye baya ɓari? Wannan abin da kuka yi shi ya ƙara tabbatar min da ba za ku iya riƙe marainiyar Allah ba. Yau za mu bar muku gidan." Nan fa hankalin tsofaffin ya tashi. Ganin Baba ya kama hannun Aziza sun fita, tafiya suke don neman mafita. Aziza da take ta faman sauke ajiyar zuciya, ta hango makarantarsu yara suna ta shiga. Tsayawa ta yi ta ce, "Ni makaranta zan je." Baba ya ce, "Makarantar me? Ni fa daman ba son bokoko a wutan nan nake ba. Aminu ne ya dage sai kin zama irin su Nasara. Asarar duniya. Ki bari mu je wajen Inusa Dillali ya samo min gida ko da haya ne, sai mu zauna, ni kaɗai zan iya kulawa da ke." Aziza ta girgiza kai tana faɗin, "Ni ba zan bar Baba Tabawa ba, ka ba ni kuɗin makaranta in tafi." Ganin ta kafe, Baba ya ciro ₦100 ya ba ta yana faɗin, "To mu je in raka ki." Har ƙofar gidan ya raka ta, don makarantar gida ne, ita ce ta kuɗin da Aminu ya sa aka kai ta, firabet ce. Har ciki Baba ya raka Aziza, wacce fuskarta ta yi jajir saboda kukan da ta yi. Hedimasta na zaune ya hango shigowar Azizan Baba. Sanin halinta ya sa ya zargi ko wani abun ne ya faru ta sa Baba zuwa. Daga ofis yake hango Aziza na yi wa Baba bye-bye, ta juya ta shige class ɗinsu Firamare 4. 'Yan class ɗinsu da suka sake kwana biyu, suna ganin ta kowa ya shiga hankalinsa, don har monitor ɗin tsoron masifarta suke. Ganin yau ba hura hanci ko ɗagawa, ya sa suka yi tunanin ko dukanta aka yi aka koro ta. Ƙawarta Fadila wacce halinsu ya zo ɗaya ta kalle ta ta ce, "Ba ki da lafiya ne?" Azizan Baba ta girgiza kai ta ce, "Inna ce ta dake ni, don na zubar mata da koko." Cikin mamaki Fadila ta ce, "Ita Innar da kanta?" Aziza ta ce, "Ai bar mata gidan ma za mu yi ita kaɗai, don ba zan zauna da ita ba. Baba Tabawa ta fi so na." Fadila ta ce, "Allah sarki, ki yi haƙuri kawai don an ga babanki ya mutu ne." Aziza ta ce, "Ke ai na sani." Suna tsaka da hira malamin Agric Science ya shigo. Gaba ɗaya aka tashi tsaye don gaishe da malam. Rubutu ya fara yi musu sannan ya juyo ya ce, "Abin da muka tsaya mun tattauna a kan balanced diet. Wa zai gaya mana meaning of balanced diet?" Tsit ajin ya yi. Azizan Baba da take wasa da jelar rigarta ta yi shiru tana tunani. Washe baki ta yi tana ɗaga hannu. "Ok, tashi," Malam ya faɗa yana harɗe hannu. Azizan Baba ta fara bayani. Malam ya ce a taɓa mata. Gaba ɗaya aka hau taɓi. Azizan Baba sai ta manta da abin da Inna ta yi mata ta saki ranta. Har malam ya gama yi musu revision ɗinsa, Aziza tana participating sosai don akwai ta da kwanya. Nan da nan za ta ɗauke abu. Break aka fito, a nan ne cikinta ya fara kiran yunwa. Da na sani ta shiga yi na zubar da kokon da ta yi, ga dankalin ya soyu. Yawu ta haɗiya na kwaɗayi. Wajen break ɗin suka nufa. Duk abin da ta gani sai ta ji ba ta son siya. Ƙanƙara ta siya har guda biyar ta 50, sai ta sai agwaluma ta 20, mangwaro na 30. Da yake ƙauye ne sai ta tara kayan da yawa a gabanta. Ita da su Fadila suka sha duk ta raba musu. Ƙanƙarar ta ɗauki biyu ta bar musu uku su raba. Ana komawa class Aziza ta fara wani irin tari. Gida Baba ya koma ya dinga surfa bala'i. Inna sai haƙuri take bayarwa.
Jin wai Aziza makaranta ta tafi ba ta ci komai ba, hakan ya sa.